Alhamdulillah jama'a, zanga-zanga dai tana nan tana ta ƙara tsamari a ƙasar Amerika, wanda zanga-zanga da aka fito da ita yau ba wai irin ta jiya bace, hatta kai fagen yanzu ana ƙone-ƙone da fashe-fashe. A yanzu haka Aso Rock na gidan shugaban ƙasa a zagaye yake, kuma a labarin da yake zuwa mana ma an kai wa Trump hari ya tsallake rijiya ta baya, inda ya fito ya tabbatar da cewa to fa yana tunanin cewa za a sauke shi, in kuma ba a sauke shi ba to yana cikin mummunan hatsari a wannan mulkin nasa. A inda 'yan ƙasar suke buƙatan cewa ya sauka a mulkin, a daidai wannan lokacin shi kuma yake ƙoƙarin haɗa kan duniya wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci da yakanta. Dan yanzu shirin da suke yi ba wai shiri bane iya yankin Larabawa, ba kuma shiri bane iya yankin Europe ko kuma ƙasar America. Shiri suke yi duk ƙasar da suka tabbatar da cewa tana jin maganar su kuma suna da iko da ita, to dole ne ta bada wani kaso na sojoji, kuma dole ne ta fito da ita, ta fito gadan-gadan domin tunkarar Jamhuriyar Musulunci wajen shiga ta ƙasa. A da labarin da yake zuwa mana a yanzu, jin wannan abin da Trump ya fito da shi, kuma labarin da ya fito, jin wannan rahoton yana ana yin sa kawai 'yan ƙasar suka fito da wani sabon zanga-zanga da bin motocin gwamnati, gidajen gwamnati, da zagaye Aso Rock, da kuma farmakar ofisoshin 'yan sanda, da kuma fito na fito da 'yan sanda, da buge-buge da ƙone-ƙone, wanda abin kullun ƙararin tsabewa ake yi, wanda a yanzu haka sama da state kusan guda biyar sun ɗauka bayan wanda suka fito na jiya kenan, wasu sama da shida sun ƙara karɓa a yau ɗin nan kenan, inda suka fito suka tabbatar da cewa ba su yadda ƙasar su ta yi yaƙi domin kare wata ƙasa ba. Kuma me ma dalilin yaƙin? Kuma me riba su da yaƙin? Kuma suna da yaƙinin cewa ba lalle ne su yi nasara a wannan yaƙin da zai je ya sa su ba, na ƙoƙarin yadda za a kashe 'ya'yansu, a karya ƙasarsu, kuma sannan a karya dukiyar ƙasarsu, inda Trump baya sauraron su. Amma a bisa dukkan alamu a yanzu jikin Trump ya yi sanyi, wanda hatta kai ta kawo ana tunanin cewa an kai masa hari ya tsallake rijiya ta baya. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a fa. Abin nan dole sai sun yi gankuwa, dole sai sun yi gankuwa, dole sai sun haɗa duk munafukansu da kuma ƙasashen da suke biye da su. Dole kowa sai ya bada iya adadin sojojin da zai bada, sannan kuma a zo a tunkari Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, wanda a tunanin da yake zuwa mana sama da sojoji miliyan 5 suke buƙata a su haɗa a duniya domin tunkarin Jamhuriyar Musulunci. Idan kuma suka haɗa, sannan za su tunkare su ta ƙasa, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa tana shirye, kuma tana jiran sojojin nan, kuma tana jira ta ga ƙasashen da za su fito su bada sojojinsu, wanda idan harin ta kama ga baki ɗaya sai ta kai hari wannan ƙasashen. Bayan ta kai hari ga wannan ƙasashen kuma, sannan ta kashe sojojin da aka kawo. Idan na gama muku wannan bidiyon, zuwa anjima zan kawo muku ƙasashen Musulmai da kuma ƙasashen Kiristoci wanda suke roƙon Iran ta ɗauke su sojan, wato sojoji wa sojojin sa kai, wanda suke roƙo kuma a shirye suke, wanda kowace ƙasa akwai mutum wasu miliyan 5, wasu miliyan 6. Zuwa anjima zan muku bayanin ƙasashen a cikin. To alhamdulillah jama'a, dakarun mai nasara suna nan suna ta ɗiban nasara a kudancin, wato a ɓangaren ƙasar mamaya, ɓangaren Falastinawa wanda ƙasar mamaya ta mamaye. A babban garin da a yanzu haka duk wani iko da yake hannun garin yana hannun dakarun mai nasara, shine Kiryat da kuma Channel. Wato wa'annan manya-manyan garuruwa ne guda biyu wanda asalin garin Falastinawa ne, wanda za a zo a same ka kana cikin gidanka kawai sai dai ka ga katafila tana rushewa a gina garin. Bayan an gine shi, sannan kuma su je su ɗebo mutanen su zo su zuba, wanda haka suka dinga wa Falastinawa har sai da suka kai su har ɓangaren West Bank da kuma ɓangaren Gaza kenan. Wato a yanzu haka dakarun mai nasara sun fito sun ƙwace garin ga baki ɗaya, babu Bayahude ko ɗaya, kuma sannan babu wani barrack ɗin Yahudawa ko ɗaya. Jama'a, idan na ce muku babban gari, babban gari ne fa sosai, babban gari ne, babban gari, babban gari ne sosai, wanda suna mugun mugun ji da shi. To dakarun mai nasara dai sun kashe sojojin gabaki ɗaya, kuma sun ƙwace makaman sojojin gabaki ɗaya, kuma sun kama su da hannu, sannan kuma sun zo sun kafa tuta. A yanzu haka sai da izinin su suke mulkin garin gabaki ɗaya da kuma Channel. Wannan manya-manyan nasarori ne wanda dakarun mai nasara suka samu a wannan yaƙin, banda garuruwa, wato banda ƙauyuka. Ƙauyuka kan ba a maganar su. Wasu ƙauyukan ma kafin su zo an fice an ba su gurin. Kusan Yahuda da tsoro, kafin su zo su an ba su gurin, kuma suna nan suna ta narke sojojin mamaya, wato suna nan suna ta narke sojojin mamaya, suna ta samun nasara a kansu. Wato dai dakarun mai nasara suna samun nasara. A yanzu idan aka ɗauki kiyasi a cikin kaso uku, sun samu nasarar kwato kaso ɗaya na ɓangaren Falasina wanda aka ƙwace. Jama'a, kuna ganin abin nan kamar da gaske na, kuna ganin kamar wasa ne ko? Wallahi da za a nuna muku irin nasarorin da ake samu ko, wallahi al'adun wa'annan mutanen sai kun tabbatar da cewa an ci su da yaƙi. Da za a nuna muku irin yadda suke fatattaka su, suke ƙwace garuruwa, Suke ƙwace garuruwa, suka hana su shiga da fice, suke bin su wajen yadda suka gagare su, suka rasa yadda za su yi da su. Dole ne fa su yi kuwa duniya ta zo ta taimaka musu, dole ne, saboda dakarun Mai Nasara sun fito da wani ƙarfi da wani yawa da wani irin makamai sun fito da su, a inda Jamhuriyar Musulunci kuma take bin hannayensu take sassarewa, wato manya-manyan iya da su ko kuma inda suke kai musu hari, inda aka bar su daga su sai su, kuma kun riga kun san sun fi ƙarfin su. To dai a yanzu haka dakarun Mai Nasara, a yanzu haka babban birnin Kiryat yana hannun dakarun Mai Nasara. Babu Bayahude ko ɗaya, babu wani sansani na Bayahude ko ɗaya, babu kowa, su kaɗai ne a cikin garin, su suke Safa da Marwa, kuma sun kafa tutocin Falastinawa a garin da kuma tutocinsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Ba zan samu ko hoto ko bidiyo ba, saboda na yi bidiyon nan sau biyu suna cire min bidiyon. Idan na ƙara na uku za su iya rufe min account ɗin. Saboda haka na buƙaci na yi bayani a baki. In Allah da duk masu son su ga yadda aka yi, su je shafi na na Facebook mai suna Ali Suwaga Hausa, za su ga irin bidiyoyin da dakarun suka yi.